Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya gurfu masa da salam, da fatan an wani lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. Ya gari, ya haƙuri, ya ɗauni alamun rahima da dama, ya ma duka lafiya, kowa da kowa na lafiya. To na muku dubin gaisuwa mai da fata alheri, alheri Allah ya tabbata muku. Na Abidjan ya Abidjan, na Niger kuma ya Niger. Ya kuke, ya kutan ku da dama. To ina gaida kowa da ainihin sunan shi insha Allah. Lalle dai yanzu dai kun ga to da ne bisa da zancen kokowa na muka zo shekaran jiya Tawa muka yi reunion da mayan suka ce ban buga kokowa. Suka ce kuɗi za a ban, ni ce a'a, ni amsa dala kowa ban yi. Da sunan kokowa na taho, in ba zan buga kokowa ba na ce wallahi su bar kuɗin su. Dala kowa ban so, ni ce. Dala kowa ban so. In dai ba zan buga kokowa ba, ba amsa dalar su. Daga ƙarshe suka ce eh, tun da an riga an wallafa cikin duniya kowa ta sani ba a hidda Nura. Ni ce to bai da matsala. Na jiya tun da dai haka na ni ce dala ku ban so, ku aje kuɗin ku. Yanzu kaga daga bisani dai daga ƙarshe yanzu dai Nyamai dai kun ga duka ta canza. Ko Difa ita ma ta canza. Kun gani daga bisani dai ko? Eh. Kun gani kenan ni dai a halin da ake dai sai in ce jagoran da na Tawa ni ba son ci gaba na na. Eh, ba son ci gaba na na. Ba su na. Ba son ci gaba na. Kuma ƙarshen dai magana wallahi, wallahi ita aron tsohon musulmi. Wallahi ita aron tsohon musulmi. Wanga vocal duka shiga mai duniya. Buga dai kokowa ta daga waggar ni buga bakin buga ƙarshen buga kokowa ta Tawa kenan. Wallahi ita aron tsohon musulmi. Eh, ita ta aron tsohon musulmi. Ƙarshen buga kokowa ta Tawa ya riga ya zaka. Waggar ni buga walillahi hamdu ta yi abin da ni ya yi. Yanzu zan ta nemi takarduna. Babu wani kwana kwana a'a wani ya yi min vocal ce min wani ya hankuri, wallahi na cimma ya ka ci hankuri na. Eh, na cimma ya ka ci hankuri na kawai. Yanzu ni zan ta nemi takarduna zan koma ta jiha. Duk jihar da sona suka yi na'am da ni zan koma ita. Duk jihar da ta so ni da zuciya guda insha Allah wanda ita zan koma kokowa. Kowace jiha ta. Eh, kowace jiha ta duka. Duka masoya abin da zan ba akwai haƙuri. Duk wanda aka yi na yi muku, na saurare ku, amma yanzu wanga babu zancen wani saurare. Tunda kun ka ji har na riga na rantsuwa, babu wani kwana kwana kawai. Barin kokowa na zan yi Tawa in ta nemi wata jiha. Eh, wanda suka rage na Allah ya ba su sa'a, ni ma inda nake Allah ya ban sa'a. Bakin shi. Eh, tun da yanzu kun dai saurari sanarwar Malam Mai Dala'ilu ya ce za a gyara. Tawa tana nan tana gyara, ba a gyara ba ko? Su saura an sun canza, su mayan sun ce tun da an riga an yi sanarwa. Tun da an riga an yi sanarwa ba a iya canza. To me yasa ita Yamai ta canza? Yamai ta canza, Difa ta canza. Me yasa haka nan? A? Su mu bai da matsala yanzu dai. Ƙarshen dai kun ji dai abin na gaya muku. Ku yi haƙuri kawai, lokaci na kai. Zan je in nemi takarduna. In ma suna baƙo da lokaci na wuce, na amsa takardu ko mina na, zan bar musu jihar su. Na riga na bar ta na sai illa masha Allah. Duk mai haƙuwa shi ba hankuri babu shi. Tunda na riga na gama na announce kawai babu wani kwana kwana. Sai to. Eh, shi Allah shi na san daidai. Allah ya zaɓa mini mafi alkhairi a rayuwata. Duk wanda nika kishin jihata ni ba a nuna min eh kishi na nika. Eh, sai an nuna min da a'a gashi gashi. Yanzu dai kun dai saurara bisa kunnen ku ko Nyamai ta canza, eh, Difa ta canza. Kun dai jiya ko? Eh? Ko? Kun dai jiya mu kunnen ku. To yanzu wallahi wallahi ƙarshen barin kokowa ta yi Tawa. C'est tout. Tun da dai ni na jiya, lalle da lokacin da ban jiya ba zan yi hankuri. Amma tun da na ji kowace jiha ta canza, babu wani abu, dukkan masoyina ana neman da Allah da Annabi su yahe min. Da Allah da Annabi su yi haƙuri kawai. Lokaci na riga ya kai. Eh, duk wanda ke so na, duk inda nake yana so na, duk inda kowace jiha nake, inda kana so na, na san da kana so na. Eh, ita soyayya Allah na da mutum ita. Da Allah da Annabi kawai ku yi haƙuri, lokaci ya riga ya kai na. Kuma wanga vocal wai ban ce a tsaye sai nan ko ina ba. Ko ina in ya ga dama duka shi haɗa, duka har ƙarshen bakin bangon duniya shi zo. Duka ban regret kan shi. Ai, kuma ban waiwayen baya ka al'amarin da ne abin. Eh, ko ba gaskiya ba. Bari na zan yanzu zan tai Ko aban takarduna ko kada aban da yanzu dai gare su ta rage. Ai tunda sun kaji na riga na rantsi kawai barin kokowa zan yi. Tawa dai na bar maka kokowa, na bari, na bari. Na zo sun ce an riga an yi a san sunan nakin wa'ancan, bai yiwuwa a canza. Kaga jihohi duka sun canza ko? Ai kai manu mai kira awo sauri na ni tawa bata yanke hukunci. Yanzu dai ka dai je makunnan kai da bakinka nake sanarwa. Ka ji ko in mai gaskiya nake a in ba mai gaskiya nake ba, yanzu dai ta hito da hili. Ta hito da hili yanzu. Ko? Amma wa alaikum salam wa rahmatullahi guruf masu yawa salam, da fata ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Ya take ta ɓangaren ku, ya haƙuri ya daune alamun rahim da dama wa duka lafiya. Kowa da kowa na lafiya. To ya yana muku dubin gaisa mai da fata alheri. Kuma wanga bokal wai ba hana muku a'a, duk inda duk wanda ya sami duk shi yaɗa cikin duniya. Wannan babu wani, ban da wani regrete gaba gare shi. Ban da wani regrete. Eh, duk abin da haka jana ka fara kan shi babu wani kwana kwana. Haƙuri na za mu yi kawai, lokaci na riga ya kai na barin kokowa ta zan bar ta. So na da ni na da son su, ni na da son jiha ta, amma su ba su kamnata cikin jiha. Ni na kishin jiha ta, amma ba su kamnata cikin jiha. Yanzu haka lokaci ya riga ya kai, wallahi wallahi ta musulmi ƙarshen barin ta kokowa na tawa ya riga ya yana. Ban da wani kwana kwana ko mina na a'a. Ƙarshe na riga ya rewaye yayi haƙuri na kawai za a yi yanzu. Kawai inda ni ta duk jihar da ta yi na'am da ni zan ta da ita, kowace jiha ta ta yi. Ni mafi
Cewa 'yan kokowa waɗanda za su shirin buga wannan kokowa a cikin jiha zuwa jiha wanda aka bado sunansu, babu shakka in kuka koma a can birnin Agadas za ku iske Ayuba Hassan, shine kana Aibu Hassan, sai kuma Hana Tsanwa shine zai biyo mashi baya. Sa'an nan daga nan sai mu koma birnin Damagaram, ta ce Zandar, za ku iske maiki mai shekara 100 babu tsoho wanda ya buwa 'yan zamani, shine Lawali Abdu Ɗan Tela. Sa'an nan Murtala Abdu gajeren ramin shibika a hika tsawo ka hisu albarka. Sa'an nan mu koma can birnin Yamai, za ka iske Abdulrashid, shine shagon Yakuba, wannan yaro wanda yake kowa ya san shi a cikin wannan kokowa da aka gayyata. Sa'an nan Tasu'u mai tantabar, shi ma Tasu'u Ibrahim mai tantabar, shi ma zai zo a cikin wannan kokowa da za a yi birnin Maraɗi. Sa'an nan ka koma can birnin Tilaberi, za ka iske Halin Garba da shi da Usman Hassan Jambiye, su ma za su zo a nan birnin Maraɗi. Sa'an nan daga nan sai Tawa, Zakiru Zakar yaro mai zamani da Nura Hassan, kowa tsaya jira ya bashi. Sa'an nan birnin Maraɗi mai masaukin baƙi, za ku iske Bello Ila da Sani Habu. Sa'an nan birnin Doso ku iske Anas Ahmadu da Adamu Abdu. Sa'an nan birnin Difa za ku iske Kunama mai shiryayin kaya Mansur Isa da Dala Abani Amali mai tahiyar ƙasaita dogo mai dogon zamani, shi ma zai zo a cikin wannan kokowa da za a shirin haɗawa gobe ya Allah ya kai mana rai 7 ga wannan wata da muke ciki insha Allahu. Ku huta lahiya daga naku Mano mai dala'ilu ku gubce buza nake tura muku wannan.